A yau ranar Asabar 16 ga watan Satumba na shekarar 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Murtala da kanan labarai.
To Sarfilu, hukumomin ƙasar Libya sun buɗe bincike kan fashewar madatsun ruwa biyu da suka haddasa mummunar ambaliyar ruwa a birnin ƙasar da ke gabar teku. Wani ministan Ukraine ya ce makomar yaƙin da Ukraine ɗin ke yi da Rasha zai fuskanci ƙarin jiragen sama maras matuƙa da ƙarin hare-hare da kuma ƙarancin jiragen ruwan Rasha. An tsare mahaifin Mahsa Amini na wani ɗan lokaci a yau Asabar yayin da aka girke jami'an tsaro a wajen bikin cika shekara ɗaya da mutuwar 'yarsa a hannun 'yan sandan ƙasar Iran.
To kanin labaran kenan. Ƙungiyar lauyoyin Najeriya reshen jihar Kano ta buƙaci hukumomin tsaro su ƙaddamar da bincike akan jami'an gwamnatin jihar biyu da gwamnati ta sauke kan wasu kalamai da suka yi.
Muna buƙatar cewa su ɓangaren jami'an tsaro da su ci gaba da bincike akan su waɗannan mutanen don a tabbatar cewa an magance abubuwan irin haka a nan gaba.
Haka kuma za a cewa wasu jihohin 'yan Najeriya na ci gaba da ƙorafe-ƙorafe kan yadda ake rabon kayan tallafi na rage raɗaɗin cire tallafin man fetur.
Har yanzu babu da muka samu.
Mun yi so nawa a ce in yi hoto in kai, in yi hoto in kai, ni dai ba taɓa ban ba.
Kina samu an raba da ni dan daidai gwargwado dai an bi mu da shi, amma akwai sauran jama'a da ba su samu ba kuma muna tare da su.
Sai kuma shirin A Dawo Lafiya na Baba Yakubu Makeri da wasu daga cikin ra'ayoyin da ku masu sauraro kuke aiko mana ta imel. To amma sai mun fara da shan labaran duniya tukunna.
Jama'a, assalamu alaikum, ga kuma cikakkun labaran duniyar. Hukumomin ƙasar Libya sun buɗe wani bincike kan fashewar madatsun ruwa biyu da suka haddasa mummunar ambaliyar ruwa a birnin ƙasar da ke gabar teku, yayin da ma'aikatan ceto ke ci gaba da neman gawarwaki a yau Asabar, kusan mako ɗaya bayan ibtila'in da ya yi sanadiyar mutuwar sama da mutane 11,000. Ruwan sama kama da bakin kwarya da guguwar Daniel ta haddasa sun haifar da mummunar ambaliyar ruwa a faɗin gabashin Libya ƙarshen makon da ya gabata. Cikowa ta rinjayi madatsun ruwan biyu har ta fasa katangarsu mai tsawon mitoci da dama a tsakiyar Darna, lamarin da ya tarwatsa ɗaukacin unguwanni tare da kwashe mutane zuwa cikin teku. Sama da mutane 10,000 sun bata a cewar ƙungiyar agaji ta Red Crescent ta ƙasar Libya. Kwanaki 6 kenan ma'aikatan ceto na ci gaba da tonon baraguzan gine-gine domin neman gawawwaki da kuma wasu da watakila suka makale. Ƙungiyar Red Crescent ta tabbatar da mutuwar mutane 11,300 ya zuwa yanzu. Claire Misilet da ke jagorantar sashen ayyukan gaggawa na ƙungiyar likitocin da ba su da sanke, wato Doctors Without Borders, ta ce ma'aikatan ceto sun sami gano gawawwaki da dama a jiya Juma'a, kuma yanzu haka ana ci gaba da aikin. Babban mai gabatar da kara na Libya, Al-Sadiq Al-Sur, ya ce masu gabatar da kara za su gudanar da bincike kan fashewar madatsun ruwan da aka gina su a cikin shekarun 1970 da kuma kuɗaɗen da ake bayarwa domin kula da su. Wani ministan Ukraine ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa makomar yaƙin da Ukraine ke yi da Rasha zai fuskanci karin jiragen sama maras matuka da karin hare-hare da kuma ƙarancin jiragen ruwan Rasha. Ministan sabuwar fasahar zamani Mikhailo Fedorov ya ce samar da jirage maras matuka na Ukraine ya karu da fiye da sau 100 tun a shekarar bara. Fedorov ya kuma shaidawa kamfanin dillancin labaran cewa Ukraine na gwajin na'urorin leƙen asiri na wucin gadi da za su iya gano wuraren da aka auna su da wato da suka kai nisan kilomitoci daga nesa, da kuma jagorantar da jiragen sama marasu matuƙa duk da taɓarɓarewar matakan yaƙi da na'ura mai ƙwaƙwalwa. A halin da ake ci kuma, ma'aikatar tsaron Burtaniya a cikin bayananta na sirri na yau da kullum kan Ukraine ta ce akwai yiwuwar gaske cewa Rasha za ta ci gaba da amfani da makami mai linzami da ake harbawa ta sama kan Ukraine a cikin hunturu. Ma'aikatar ta ce shugabannin Rasha sun ba da haske kan ƙoƙarin da suke yi na ƙara yawan ƙera makamai masu linzami. Rahoton ya kuma ce makamai masu linzami ne suka mamaye mafi yawan hare-haren da Rasha ta kaddamar kan ayyukan makamashi na ƙasar Ukraine tsakanin Oktoba da Maris da suka gabata. Sun baiwa Rasha damar harba bindigogi daga yankin cikin Rasha mai nisa.
To nan ba da jimawa Murtala zai kama da ƙarshen labaran duniyar, amma kafin nan.
Ƙungiyar lauyoyin Najeriya reshen jihar Kano ta buƙaci hukumomin tsaro su ƙaddamar da bincike akan jami'an gwamnatin jihar guda biyu da gwamnati ta sauke biyo bayan kalaman ɓatanci da suka furta kan alƙalan da ke shari'ar zaɓen gwamnan jihar da kuma mataimakin shugaban Najeriya Kashi Shatima. Daga Kano, Mahmud Ibrahim Kwari na ɗauke da wannan ƙarin bayanin.
A daren jiya ne gwamnatin Kanan ta sauke Alhaji Adamu Aliyu Kibiya, kwamishinan ƙasa da safiyo na jihar, da kuma Alhaji Yusuf Imam, mashawarcin gwamna akan harkokin matasa da lamuran motsa jiki. Matakin ya biyo bayan kalaman barazanar kisa da zargin karɓar na goro da shi Adamu Aliyu ya yi akan alƙalan da ke shari'ar zaɓen gwamnan Kano, yayin da shi kuma Yusuf Imam da ake wa lakabi da Ogan Ɓoye ya yi kalaman cin fuska ga mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima. Da yake jawabi ga taron manema labarai, kwamishinan labarun Kano Alhaji Baba Halilu Dantiye ya nesanta gwamnati da waɗancan kalamai.
Mai girma gwamna ya sauke wajen jami'ai guda biyu daga mukamansu, da shi kwamishina na ƙasa Alhaji Adamu Aliyu Kibiya, da kuma shi ne babu shawara kan harkokin wasanni da matasa Alhaji Yusuf Imam.
Sakataren labaru na gwamnan Kano Malam Sanusi Bature Dawakin Tofa ya yi ƙarin haske dangane da wannan mataki na gwamnati.
Wannan na daga cikin hukuncin da mai girma gwamna ya ga cewa ya kamata ya ɗauka cikin gaggawa saboda nauyin da Allah ya ɗora masa na kula da rayuka da dukiyan al'umma. Waɗannan kalamai suna iya tada hargitsi, kuma cikin ikon Allah mun gode Allah jihar Kano ta kasance lafiya lau. Waɗannan kalamai da aka faɗa, mai girma gwamna shi da kansa ya yi Allah wadai da su, kuma shine ma dalilin da sa ya ɗauki wannan mataki.
Ƙungiyar lauyoyin Najeriya, wadda ta fara Allah wadai da waɗancan kalamai na jami'an gwamnatin Kano, ta yaba da matakan da gwamnati ta ɗauka na sallamar su, amma ta ce akwai sauran aiki a gaba.
Muna buƙatar cewa su ɓangaren jami'an tsaro da su ci gaba da bincike akan su waɗannan mutanen don a tabbatar cewa an magance akwai irin haka a nan gaba, kuma a bincika a gano cewa idan da akwai wasu a ƙarƙashin wannan abubuwan da suka yi, su ma a ladabtar da su kuma a gurfanar da su a gaban shari'a don ya zama a izina ga al'umma baki ɗaya.
Barista Ibrahim Ceɗi kenan, sakataren ƙungiyar lauyoyin Najeriya reshen jihar Kano. Dangane da kalaman da shugabar alkalan kotun sauraron shari'un zaɓe a Kano, mai shari'a Flora Azinge, ta yi a kwanakin baya cewa wasu 'yan siyasa na tinkarar ta da na goro ta hannun lauyoyinsu, Barista Ibrahim Ceɗi ya ce.
Har yanzu muna kan wannan batu kuma muna bibiyarsa. Zuwa lokacin da nake magana nan da kai, ba mu samu wata amsa daga ita kotun ba, tun da daman kotun muka fara rubuta don mu samu bayani daga gare ta gamsashi. Ka san shi irin wannan allegation ɗin shi ne kamar abin da ake kiransa misconduct. Idan kai alleging cewa lauya ya yi irin wannan abun, aka same shi da wannan laifin, lallai za a ladabtar da shi kuma zai iya rasa aikinsa na lauya. To idan kuma aka samu cewa abin ba haka ba ne, alkali ya zo ya alleging ya kasa proving shi ma, to shi ma za a iya ɗaukan matakai na ladabtarwa a kansa daga ɓangaren shari'a.
Wannan yanayi da aka shiga a Kano ya sanya wasu fargabar cewa ka iya shafar sakamakon hukuncin shari'ar ta gwamnan Kano, amma sakataren lauyoyin Kanan ya ce.
Ina ganin wannan ba za mu iya cewa ba zai yi tasiri akan abin da zai faru na hukuncin da kotu za ta bayar ba. Kasancewar shi hukunci kullum ana gina shi ne bisa dogaro da hujjoji da kuma shaidu da aka gabatar a gaban kotu.
Mahmud Ibrahim Kwari, Muryar Amurka, daga Kano, Nigeria.
To a gaida Mahmud Ibrahim Kwari. Wannan shirin na zama muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga ƙarshen labaran duniya.
An tsare mahaifin Mahsa Amini na wani ɗan lokaci a yau Asabar, kamar yadda ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama suka bayyana, a yayin da aka girke ɗimbin jami'an tsaro a wajen bikin cika shekara ɗaya da mutuwar 'yarsa a hannun 'yan sandan ƙasar Iran, wanda ya janyo zanga-zangar ƙin jinin gwamnati na tsawon watanni. Ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Kurdistan ta ce an gargaɗi Amjad Amini game da bikin zagayowar ranar mutuwar 'yarsa kafin a sake shi. Kamfanin dillancin labaran IRNA yana ƙasar ta Iran ya musanta cewa an kama Amjad Amini, sai dai bai bayyana ko an tsare shi na wani ɗan lokaci ko kuma an yi masa gargaɗi ba. Tun da farko kafofin sada zumunta da rahotanni na ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama.
Sun yi magana game da yadda jami'an tsaro suka mamaye kusa da gidan Amini a Saqqez da ke birnin Iran. Mutuwar yarinyar mai shekaru 22 daga kabilar Kurdawa a hannun jami'an 'yan sandan kula da tarbiyya a shekarar da ta gabata bisa zarginta da keta dokoki na saka tufafi na jamhuriyar ta musulunci ya haifar da zanga-zangar watanni da dama da ke nuna adawa mafi girma ga mahukuntan ƙasar a cikin shekaru da dama, kamar yadda aka wallafa a shafukan sada zumunta. Iyayen Amini sun bayyana a cikin wata sanarwa a farkon makon nan cewa duk da gargaɗin gwamnati za su gudanar da bikin tunawa da al'ada na al'ada da addini a kabarin 'yarsu mai shekaru 22. An jibge jami'an tsaro masu tarin yawa a akasarin yankunan Kurdawa na ƙasar Iran saboda hasashen samun tashin hankali, a cewar ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama. A ƙarshe, kusan ɗaya daga cikin ƙungiyoyin ma'aikatan haɗaka na kamfanonin ƙera motoci na Amurka sun shiga yajin aiki a jiya Juma'a kan kamfanoni uku na Detroit. Suna neman ƙarin albashi a zamanin da ake samun riba mai yawa, kuma yayin da masana'antar ke yin sauye-sauye mai tsada daga motoci masu aiki da mai zuwa motoci masu aiki da wutar lantarki. Ta hanyar zanga-zanga a lokaci guda a kamfanonin General Motors da Ford da Stellantis, ƙungiyar ma'aikatan na ƙoƙarin haifar da tasiri mai tsanani. An takaita yajin aikin ne a wuraren harhaɗa motoci uku a Michigan da Ohio da Missouri. Shugaban ƙungiyar ma'aikatan Shawn Fain ya ce za a ƙara yawan wuraren ƙera motoci a zanga-zangar idan kamfanonin ba su samar da ingantattun kwangiloli ba. Ma'aikatan suna neman ƙarin kashi 36 cikin 100 na albashi tsawon sama da shekaru 4.
Murtala Faruk da mutan sanyin nake ne karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla. A wasu jihohin Najeriya ana ci gaba da samun ƙorafe-ƙorafe game da yadda aikin rabon kayan tallafi na rage raɗin cire man, wato tallafin man fetur, ke gudana. Yayin da mutane a wasu jihohi ke kokawa da tsaikon fara rabon kayan tallafin, wasu ko cewa suka yi akwai cuwa-cuwa a ciki da sanya siyasa. Sannan a wasu wuraren abin da ke ba mutane bai taka kara ya karya ba. Ilyasu Kasimu na ɗauke da wannan rahoton.
Malam Hamisu wani magidanci ne da ke mazaɓar Ibrahim Katsina a Jos, arewa ta tsakiyar Najeriya. Mazaɓar tasa tana daga cikin unguwanni da suka fara amfana da shirin tallafi na naira biliyan 5 da gwamnatin tarayya ta tanada ta hannun gwamnatin jihohi ga 'yan ƙasa domin su rage raɗaɗin tsadar rayuwa da suka shiga dalilin cire tallafin man fetur.
Ni ma ɓangare na muna cikin wani hali na rayuwa, na matsin rayuwa, amma muna ji an kawo ko za a aiwatar ko an aiwatar a wani wurin, amma fa bai shigo ta yankin mu ba.
Gaskiya mun ji cewa za a raba palliative ko za a kamala ta palliative, amma muna ji har yanzu ba abin da muka samu.
Mun yi so nawa a ce in yi hoto in kai, in yi hoto in kai, ni dai ba taɓa ban ba.
Kina samu an raba da ni dan daidai gwargwado dai an bi mu da shi, amma akwai sauran jama'a da ba su samu ba kuma muna tare da su.
A jihar ta Filato mai al'umma da yawan ya kai sama da mutum miliyan 3.600. Wannan shirin tallafi, kamar yadda gwamnati ta faɗa, zai gudana ne a mataki-mataki.
Na ɗaya akwai abinci, na biyu cikin wannan akwai zancen transportation da sifiri. Akwai tanadi domin manoma. Yanzu haka ana samo masu taki, taki mai rahusa, taki wanda take da inganci. Akwai waɗanda suke makarantu ko na sakandare amma ba su da hanya da za su yi su rubuta jarrabawa. Gaba da sakandare za a rage musu suma kuɗin makaranta saboda su ma su ci moriyar nan. Mun yi wani gwaji sati ko watan da ya gabata. Mun rabar da shinkafa, gwamnatin jiha ta rabar da shinkafa. Mun ba da forms domin duk wanda ya ci moriyan wannan shinkafar a rubuta sunansa, a rubuta unguwarsa, a rubuta telefon numbersa.
Ana cikin wani yanayi wanda ba daɗi.
To amma ko da gwangwami ɗaya ka ɗauka ka ba mutum zai munna. So alhamdulillah mun ba su mudu ɗaya ɗaya, iya adadin mutanen da suka samu ina ganin sun kai mutum 200.
Ko da shike wannan raba da aka fara yi na somin taɓi ne, al'amarin ya bar baya da kura, inda akasarin mutane suka ce wannan tallafi bai kai gare su ba, wasu ma shirin tallafin ne kacokan suke da ja a kansa.
A yau za ka ga an ce federal government ta bayar da abubuwa. Yau akwai PDP, akwai APC, akwai ADC da shauran abin nan. So idan abu ya zo na mutane, to su ɗan jam'iyyar nan kawai, su ɗan jam'iyyar kawai suke bawa. Shine gaskiyar magana.
Yadda aka kira ku a polling unit din kuka tsaya aka yi zaɓe, to in an kawo abin taimako a dawo polling unit din.
A cikin population da muke da shi a cikin unguwanmu Ibrahim Katsina, muna da sama da mutum 30,000. A ce an ba da buhu 7, wannan buhu 7 ba zai kai ba, ba abin da zai sai dai haddasa rigima a tsakanin al'umma.
Yanzu haka dai al'umma tana nan tana jira ta ga yadda gwamnatin ta jihar Filato za ta gudanar da shirin tallafin na ainihi idan lokacin ya zo. Daga Jos, Nigeria, Ilyasu Kasimu.
To a gaida Ilyas Kasim, wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC akan mitoci 1625 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar za a iya samu a tashar mu ta VOA Africa kan mita 200.5 zangon FM. Baya ga haka za a iya zuwa shafin mu na yanar gizo ta adireshin mu na VOA Hausa domin sauraron shirye-shiryen mu wanda suka gabata har ma wannan shirin da muke yanzu. To yanzu a nan Washington DC agogon na cewa ƙarfe 11 da minti 17 na safe, yanzu kuma sai shirin na gaba.
To ga
Kuma an ba za ka iya zuwa can ba kana da irin wannan takardar horo cewa an yadda ka san aiki.
To ai ma abin da yake ba mu mamaki, mutum zai zo nan bai taɓa ma shiga gaban trailer, balantana ya tuka maka trailer, amma trailer da za mu ba shi na wata ɗaya ya ishe shi ya je can. Kuma ka san su can, in ka je can sai ka rubuta jarabawa komin kwarewanka, saboda na zauna a waje na san cewa ma kafin su baka license sai ka yi jarabawa ka ci. Kuma jarabawan su is kaman ismo gashi dai kwamfuta ne, amma kuma ta fi ga practical. Ya ake kaza, ga yanda ake, ga yanda ake, ga kaza. To yawanci sai ga mutum ma yana zaune a can ma ya yi jarabawan su biyu su uku kafin ya ci jaraba. Amma mu namu yaran da suka je can suna ban mamaki, su ci su fesa a can sun ci, sun karɓi license din, suna tuƙi kuma a can.
Wannan magana taka tana da alaka da abin da na so in tambaya. Shin a wajen horo da kuke bayarwa akwai abin da kila mutane aka saba a ce in dai ka je makaranta ko wata cibiya ana mai da hankali ne akan abin da ake kira theory, rubuce-rubuce ne, sai kai magana practical abu na zahiri shi ake yin jaraba can. To wanda ya zo bai iya tuƙi ba da kuke magana, zai shiga motar ne ko duk a allo za a zana mai kuma ya je hawo?
To muna da horon mu hawa uku ne. Akwai dai na farko dai akwai theory wanda za a baka dukkan su kuma based on the syllabus da NBTE ta shirya akai. To idan an baka, kamar tukin jirgin sama ne, ai sai an fara gaya maka ka'idoji duk ba abin da kafin ka hau ka san ka'idojin ka riƙe a ka. To sannan sai a ce maka to shikenan ka fahimci kan ka'idojin, eh, to sai ka hau simulator. Abinda muke simulator wani abu ne kamar mashin ne wanda ke komi yadda inda cikin jirgi yake ko moto yake haka za ka same shi. To in ka hau, tun za ka fara tuka shi a simulator kana kuskure, ana cin maka gyara, ana cin gyaran ka har sai ka zo ka iya. In ka zo ka iya sosai, muka san cewa yau ka ci 95%, tunda kamar tuƙi ne a kan kwamfuta haka. Ka yi tun farko ka fara tafiya kana giccewa can haka, ayya gyara haka, gyara haka, gyara haka, a ɗan lokaci kaɗan sai ga ka iya, ka zama ƙwararre. To daga nan sai kuma muna da trailer nan, ga ta trailer, live trailer, ga
Ta zahiri.
ta zahiri.
Ta kamfanin ta nan, ta wannan cibiyar ce.
Ta hukumar namu ne. So daga nan kuma sai a haɗa ka da direba ka gani yadda ya yi, mu ɗan zaga cikin gari ka ɗan dan ita trailer tafiyan cikin gari ya fi wahala.
Fiye da an hau babbar hanya.
Ta ka babban hanya, eh, ka zo kai kwana ka sha kwana nan ka gani yadda yi, to sannan kai ma ya sa ka ka fara ya fara sakin ka yana gaya maka yi kaza, yi kaza, yi kaza, har sai ka kai ya gudun ne cewa to ka ma daina, ka iya ma daina sa maka baki. To daga nan kawai a wannan ne kewa daga nan ya gane cewa ka iya, daga nan shikenan har a ɗan lokacin da za mu baka Kai ta yi, ka je nan, ka je nan, ka dawo, sun mun san ka iya. Sannan kuma ka zo ka rubuta jarabawa. Jarabawan shine da na rubutu da kuma na tuƙi. To in ka ci kenan, sai a baka certificate.
Bari mu dawo magana ba da takardar shaida ko kuma certificate kamar inda ake magana a nasarance. Kuna ba da takardar shaida, amma ka ce na gajeren zango da ɗan dogon zango, wani kuma jami'a ce ke bayarwa. Akwai zargin da ake cewa guraren da ke ba da horo na tuƙi, wani lokaci in kana da uwa a gindin murhu ko kana da kafa kamar da ake faɗi a Najeriya, sai ka zaga kawai, ba ka da lokacin da zaka wannan wata ɗaya da kuke magana ko wata 3 ko shekara, sai kawai ka samu takarda. Sai ga mutum ga takarda a hannun shi amma bai iya abun ba, ya hanya. Kuna cin karo irin wannan?
A to ai mu kaga ba mu iyaka mu baka horo, ka fahimta?